الخلائق كلها ولوجهه عنت الجبال.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan majalisi wanda muka zaɓi karatun littafinmu Kashfu Shubuhat, wallafar Malam Muhammad ibn Abdulwahab, Sheikhul Islam Mujaddidu Zamani, rahmatullahi alaihi. A yau zamanmu na shida za mu ci gaba da tattaunawa cikin wannan littafi mai albarka, inda za mu tashi yana nuna mana, bayyana mana irin wahalan da manzannai suka shiga kuma suka gabza da su da abokanan adawa, irin gwagwarmayan da manzannai suka yi wurin tabbatar da kalmar Allah, kalmar tauhidi, kalmar kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illallah, wanda shine tushen addini. Za mu tashi inda Muhammad ibn Abdulwahab rahmatullahi alaihi yake cewa: wa'lam annahu subhanahu wa ta'ala min hikmatihi lam yab'ath nabiyyan bi hadha at-tauhid illa ja'ala lahu a'da. Yace ka sani kuma ya kai mai sauraro, babu daga cikin hikiman Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya gagari komai da komai da kowa da kowa, gagar da yake cewa daga cikin hikiman shi Allah, bayan ya turo annabawa da wannan saƙo, shi ya haɗa su kuma da abokanan gaba. Ja'ala lahu a'da kama qala ta'ala: وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. Malam duk kalman da ya furuci shi ya nemo mata addini, da shi ya nemo mata dalili cikin addini. Shi sa bayan ya ce duk annabin da Allah ya turo shi da kalmar tauhidi yana haɗa shi kuma da abokin gaba. Hikimar Allah, saboda Allah ya tantance mai kyau da mara kyau, saboda Allah na'am liyamizal khabisa min at-tayyib wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ba'da fayarkumahu jami'a fayaj'aluhu fi jahannam. Bangaren ƙwarai kuma saboda Allah ya killace su, ya ƙarfafa su, sannan ya musu arziki sakamakon su na gidan aljanna. Wa tilka aljannatu allati urithumuha bima kuntum ta'malun, kamar da ita ma jahannama uiddat lil kafirin, an tanade ta kafirai ne. Akwai hikima ciki, ya turo annabi kuma ya hada shi da kazalika ja'alna, kamar haka muka sanya duk wani annabi tare da shi akwai shedan maki aduwan shayatina, maki abokin adawa, shayatin al-insi wal jin, shaidanu wanda ko dan adam ne ko daga aljanna. Sunnar Allah ne, tsakaninsu suna junansu wahayi, suna junansu shawarwari da sauransu. Ma'ana tsakanin shaidanu mutanen da shaidanu aljanu, ko tsakanin su ya su shaidanu mutane in makirce-makirce da sauransu, domin su tinkari kalman gaskiya da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Zai yi ba kuma. Malai ke cewa qad yakunu li a'da'i tauhid ulumun kathira. Kwarai kuwa, ya ce maƙiyan musulunci, maƙiyan tauhidi, mai yiwuwa ne masu ilimi ne, zaka tarar da su suna da ilimi. Ba magana ilimi yake ba, ai dama ba lalle bana ce mutum jahili ne. Za mu ga yan bidi'a, yan shirka daga cikin musulman, za ka ga ai ba lalle ba da zaman to jahilai, masu ilimi ne, suna da ilimi. Da yawa daga cikin su masu ilimi ne, shi dai ba su da ilimin gaskiya, ba su da ilimin tauhidin da za su gane, ba su da ilimi mai tushe, amma suna da ulum iri-iri a addini. Za suna da karatu, sun san fiqh, sun san tafsir, sun saba da daban, amma shi gaskiya ya shafe musu, ba sa gani. Saboda haka ya ce mai yiwuwa ne A tare da irin waɗannan makiyan tauhidin masu ilimi ne, ulum kasira, masu ilimi daban-daban, wa kutub wa hujjaj, suna da littattafai, suna da hujjoji. Mutum zai ci ga hujjarsa, ya ce kama qala Allah ta'ala: falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati farihu bima indahum min al-ilm. A yayin da manzannin Allah subhanahu wa ta'ala suka zo irin wannan mutanen da hujjoji, bil bayyinat, da dalilai wanda zai gamsar, amma kuwa ba gaskiya ba ne. Farihu, annabi ya zo musu ko kuma annaba suka zo musu da wannan dalilan da zai gamsar da su, su kuma za su ɗauki wannan ba gaskiya ba ne. Farihu bima indahum min al-ilm, shi kaga suna jin daɗin cewa kai, wannan ilimi ne fa. To ta wani hanya za su gane ilimi ne? Saboda su masu ilimin ne. Jama'a, ba wanda zai gane ilimi shi mai ilimi. Jahili bai hukunci, kamar da muke gana tarbiyyar mu na yau na rashin ladabi da sauransu. Shi kaga awa mutane wanda ba su da alaƙa ilimi, wai su ne suke cewa kai, malamin can yafi wannan ilimi, yafi wannan ilimi, wannan mai ilimi ne. Wannan ba daidai ba ne. Ɓata lokaci da shiga abin da ba fanninka ba ne. Masu ilimi, malumma masu ilimi, su za su gane wani mai ilimi ko wani ilimi. Shi yasa wa'annan a'da'in da annabawa suka zo su da ilimi, farihu bima indahum min al-ilm. Idza arafta dhalika wa arafta anna at-tariqa ila Allah ta'ala la budda lahu min a'da qa'idina alayhi ahlu fasaha wa ahlu hujaj. To idan ka gane cewa hanyar Allah gaskiya akwai jarabawa fa, akwai kuma shaidanu da suke nan domin su kare gaskiya, domin su kawar da gaskiya, akwai su. Kuma za ka tarar da su suna da ilimi, suna da fasaha, suna da iya magana. Akwai iya magana da kwatance-kwatance. Ba ka ji an kawo aya ko hadisi shi ta kakkaucewa, ana kama misalai, abu kaza, abu kaza, tulare kaza, ruwa. Wanda a galibi yau za ka gane alfahari ne da ulum wanda ba wani ilimi ne da zai amfanar da mu ma, za a iya san shi ne saboda raddi ga makiya. Ilimin mantiq, shi ka jana alfahari an san ilimin mantiki. Idan muna sauraron su kamar Rafida da sauransu, shikenan a koya mutum kawai jayayya, shikenan daga farko har ƙarshe ilimin kenan. Ba a damu da a ilmantar da mutum ya zai bauta wa Allah ba, a'a, duk karatu shine ya zai zo ya kalubalanci Ahlus sunna, ya za a nuna masa yana zai warware aya ko ya kafirce bai yadda da wannan hadisin ba, saboda ana koya masa ilimin jayayya, ilimin jidal. Suna alfahari kuma da shi, amma ba mai alfahari da ilimin Alkur'ani da karanta Alkur'ani da tilawan neman lada, sannan kuma da fahimtar tauhidi da sanin hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mai alfahari da wannan. Yawanci shi muke gana gudun irin wa'annan mutane. Shi ne ce ƙwarai suna da ilimi. To in kai ka gane haka, za ka san cewa hanyar Allah fa shi an yi da gaske. Akwai irin mutane haka masu fasaha, masu ilimi, masu hujjoji. To falwajibu alaika an tata'allama min dinillahi ma yasiru laka silahan tuqatil bi haula'i shayatin. Yace to wajibi ne a gare ka yanzu kai kuma ka nemi makamin ilimi cikin addinin Allah domin ka yaƙi wa'annan shaiɗanu. In wajibi a gare ka idan ka fahimci, ka gamsu da maganan farko, kuma ka san hanyar Allah shi an tsaya da gaske domin akwai shaidanu, to wajibi na gare ka ka nemi ilimi. Shi ka nemi ilimi, ta tasallaha bihi yakunu laka silaha, shine makaminka na yaƙi, ilimi. Shi sa neman ilimi ya zama farilla ala qadri al-istita'a wa ala qadri al-mas'uliyya. Wajibi ne gwargwadon iyaka da kuma gwargwadon nauyin da ke kanka. Wani lokaci zai zama wajibi a gare ka ka zama babban malami, in ba haka ba al'umma za su hallaka saboda rashin ku. Dole ka bar duk abin da kake, ka je ka nemi ilimi ne, domin kai ne mai dan basira a inda kake, a garinku, a unguwanku, kana da faɗa aji. Ga ko shaidanu za su mamaye al'umma da sharri.
Wajibi na gare ka ka zama malami haɗaɗɗe, ka san ilimi yadda ya kamata, ka yi karatu domin ka zo ka tsaya yaƙan wa'annan shaidanu in. Wannan shi zai zama maka makami, saboda ba a tafiya yaƙi ba makami, ba a fita yaƙi ba makami. Alladhina qala imamuhum wa muqaddimuhum li rabbika, wa'annan shaidanu wanda limamin su shaidan kenan, shugaban su ya ga yake ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, la aqudanna lahum sirataka almustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min aymanihim min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Shaidan yayi alkawari yake ga Allah subhanahu wa ta'ala bayan Allah ya bashi izini, yake cewa zan hana musu kama hanyanka, hanyar gaskiya, tafarki miƙaƙƙe, zan hana musu kama wannan hanyar in, sannan zan zo musu ta gaba, ta baya, ta dama, ta hagu. Za ka tarar da su da yawa ba masu godewa ba ne, ma'ana ba za su bauta maka ba, ba za su gode wa ni'imar ka ba. Wannan shi ɗaya da wannan alkawari. Ashe kenan dole ka ɗau mataki, dole ka riƙi kai naka makamin da za ka kore wannan shaiɗan da mabiyansa a hanyanka. Haka shaiɗan ya faɗa. Haka za ka ga su ma irin wayannan shaiɗanu in da suka zaɓi tsayuwa tsakanin bayan Allah da hanyar gaskiya, su ma suna lasan takobi, shi sun yi kaza, shi sun yi kaza. Magani ɗaya ne, ba mu ce ka tanadi makami ba, ba mu ce kai ta tarzoma ba, kana ife ife ba, a'a, cewa aka yi ka nemi makamin ilimi, ka yi ilimi, saboda hiwar, bayani, magana, babban makamin ɗan adam kenan. Idan baka da makami ɗaya kana da ilimi, ka ci yaƙi. Idan kuma ka mallaki duk duniya ba ilimi, an ci amananka ko kuma an gama da kai, ba ka zama wulakantacce. لأن العلم يرفع بيتا لا عماد له والجهل يهدم بيت العز والشرف. Ya ci gaba da cewa ولكن إذا أقبلت على الله وأصغيت إلى حججه وبيناته فلا تخف ولا تحزن إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Amma kuma idan ka nufi Allah, ka zo ga Allah, ka saurari hujjojin Allah, ma'ana ka samu ilimi na addini daki-daki, dalla-dalla, da tushe kuma daga ƙasa zuwa sama, ba daga sama ka nemi dirowa ba, in ka diro shi kenan ka gama. To in ka samu wannan za ka ga cewa shaidan ba komai ba ne, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ce ba ruwanka da tsoro, fala ta khaf, ka ji tsoron komai, shaidan ba komai ne, kar ka samu fargaba, saboda inna kai da makirci da kaidin shaidan mai rauni ne, kana da'ifa, da'ifun jiddan. Amma shaida me she mai makamin ilimi wanda zai hada da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ilimi mai tushe. Saboda yanzu mun nuna ma ilimi akwai masu ilimi, amma duk ilimin da babu tasirin tauhidi shirme ne, wannan baka iya da shaidan. Ilimin da zaka fi ƙarfin shaidan da shaidanu shine ilimi na tauhidi, saboda zai tsarkake maka zuciya, zai nuna maka tsoron Allah, zai barka alaka tsakaninka da ubangijinka mubasharatan, ba shi ka kauce ka bi ta hanyar wasu ba. Allah bai bukatan wannan. Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ci gaba da cewa, ya ce wal amin min al muwahhidin yaghlibu alfan min ulama'i ha'ula'i al mushrikin. Ƙa'ida malamu na yau maimaita wannan, wal ami min al muwahhidin, madaidaici wanda yanzu yake fara neman ilimi daga cikin masu tauhidi, wallahi zai iya ya rinjaye 1000 daga cikin malaman mushrikai. Wal ami min al muwahhidin yaglibu alfan min ulama'i al mushrikin. Ƙa'ida wanda Muhammad ibn Abdul Wahhab yake samu hanya. Kwarai kuwa, ami farar hula cikin masu ilimi, amma in mai tauhidi ne, yaglibu alfan, zai rinjaye, zai yi galaba akan 1000 daga cikin malaman irin wancan mushrikan in.
Kama qala ta'ala, kamar da Allah ya ce, wa inna jundana lahumul ghalibun. Wa inna jundana, rundunar Allah subhanahu wa ta'ala, mayaka wanda ta ɓangaren Allah subhanahu wa ta'ala, saboda Allah suke, Allah suka tsayawa, su ne za su yi rinjaye, su za su yi galaba. Ya ce fajundullah humul ghalibuna bil hujjati wal lisan, sojawan Allah su ne masu galaba da hujja da baki, hujja, kafa hujja da baki, su ne masu galaba. Kama annahum al-ghalibuna bis sayf was sinan, kamar yadda za su yi galaba kuma a lokacin da za a yi fito na fito da makami, makamin gaskiya, inda masu tauhidi ne, Allah suka nufa, su ne suke da galaba. Wa innama al-khawfu ala al-muwahhid allazi yasluku at-tariq wa laysa ma'ahu silah. Yace abin da muke tsoro kawai shine muwahhid mai tauhidi wanda zai ɗauki hanya amma kuma bai da makami, bai da ilimi, zai kama hanya babu ilimi. Wannan shi muke tsoro. Jama'a, ya muke ji wannan littafi yadda bawan Allah nan yake nuna mana manhajin da'awa da hanya. Hukka lahu an yakuna shaykhan lil islam, hukka lahu an yakuna mujaddidan lil umma. Allah ya san inda yake sanya risalansa, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Kyauta daga Allah, ba mu da shishige ciki. Mu ji yadda bawan Allah, wannan malami ne, wannan littafi yake koro bayani, yake gamsar da mu, yake nuna mana hanyar gaskiya, aƙida da manhaj. Dole ne irin wannan ya zamanto mujaddidi na al'umma. Allah subhanahu wa ta'ala ya bar mu hanyar su, mu yi koyi da irin wa'annan, mu riƙe hanyar gaskiya, mu zama masu amfanarwa, ana amfanuwa da mu har bayan ranmu, ya zama na sadaqatu jariya. Mu duba irin bayanin da yake mana, yake cewa abin tsoro shine wanda ko da mai tauhidi ne amma kuma zai riƙe hanya ba makami, shi muke wa tsoro. وقد من الله تعالى علينا بكتاب الذي جعله الله تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. Alhanin Allah ya mana kyauta, ya mana kyauta na musamman, ya kula da mu, ya mana wannan baiwa wanda ya ba mu littafi, littafinsa mai bayyana mana duk abin da muke buƙata. Akwai shirya ciki, akwai rahma, akwai albushiri wanda yawa musulmai ciki. To me yasa ba za mu nemi wannan ilimin ba? Fala ya'ti sahibu batilin bi hujja illa wa fil qur'ani ma yanquduha. Babu wani mara gaskiya wanda zai zo da hujja face a cikin Alkur'ani akwai hujjan da zai warware wannan shirmen nasa. Kama qala ta'ala: wala ya'tunaka bimathalin illa jinaka bil haqqi wa ahsana tafsira. Babu wani misali da za su kawo maka. Jama'a, mu duba, za mu ga irin wa'annan maluman na bidiya na shirka, aikin su kenan buga misali. To wala yatunaka bi mathalin, ba wani misalin da za su zo maka da shi, illa ji'naka bil haqq, face za mu zo maka da gaskiya daga cikin Alkur'ani, wa ahsana tafsira, kuma mafi kyau bayani da fassara wanda ya fi wannan kwatance kwatancen su. Illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. قال بعض المفسرين هذه الآية، محمد بن عبد الوهاب yake cewa wasu maluman mu na tafsiri suke cewa ayan nan wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira amma fi kulli hujjatin ya'ti biha ahlul batil ila yawm al qiyamah. Aya ce shamila mai faɗi wanda ta ƙunshi duk bayani game da wani hujjan da za a kawo na ƙarya a rayuwar duniya har ranar kiyama, har zuwa ranar kiyama. Na'am, me yasa? Saboda mun ta tabbatarwa cewa aya cikin Alkur'ani ko hukunci ko hujja cikin Alkur'ani ba kawai na dalilin sanadiyya ba ne saukowar aya, a'a, al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Shi sa ayan ta zama shamila, ta shiga Cikin duk wani abin da mutum zai iya zo da shi na kwatance-kwatance na hujja wanda akan ƙarya ne, to Allah ya ce face a cikin Alkur'ani akwai hujja wanda ya fi wannan da za a kawo a kore wancan na ƙaryan in. Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ci gaba da gaya mana, ya ce wa ana azkuru laka, sannan ni kuma yanzu bari in kawo maka wasu abubuwan in ashiya mimma zakara Allah fi kitabi jawaban li kulli man ihtajja bihi al-mushrik bi kulli kalamin ihtajja bihi al-mushrikuna fi zamanina. Yace ni kuma yanzu bari in kawo maka hujja daga cikin Alkur'ani wanda za ka iya ka kafa ma duk wani malami mushriki, yadda shi yake cewa hujja ce ga duk wasu malumman da muka rayu da su a wancan zamanin a yayin da suke kawo ta hujja daga cikin Alkur'ani don su yi amfani da shi na kyautata ƙaryansu ko bidiyansu ko shirkansu. Ya ce ni kuma yanzu zan kawo maka amsa daga cikin Alkur'ani, amsa wanda zai gamsar da kai kuma zai yi raddi ga duk wata shubhan da za su kawo. Yace fa naqul jawabu ahli al-batil min tariqayn mujmal wa mufassal. Yace jawabi na malumman ƙarya, maluman da suke kan ƙarya ba gaskiya tare da su, jawabi ma'ana idan kana so ka yi musu raddi ka ba su jawabin abin da suka kawo na ƙarya, to in ma suna su maganan ko hujjan da suka yi amfani da shi su ta hanya biyu ne, mufassal aw mujmal, ko su kawo abu a dunkule wanda yana buƙatar a fassara shi, yana buƙatar a warware shi, ruwa hukunci ne amma mujmal yana buƙatar tafsil. Haka ji sun ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Yace shi kaka shi aka sha bauta musu, shi aka sha riƙe su, su ne za su yi kusa da magurin Allah, ko su magana ko su ce maka ai akwai ceto ai. Eh to shi kaka ceto a wurin Allah ake tambaya ai, da ayyukanmu da miƙa wuyanmu ga Allah, shi mu tsinci kanmu ranar kiyama za mu amfani da ceton masu ceto, ba su za a tambaye su a nan duniya ba. Za ka ga za su zo da hujja, in ma hujjan ta zamanto mujmal a dunkule aw mufassal, ko kuma su iya kawo ma hujjan in mufassal. A cikin biyun nan Malam Muhammad ibn Abdulwahab zai nuna mana hanyar da za mu bi domin mu magance irin waɗannan hujjojin da yan bidiya suke kawo. Yace imma mujmal aw mufassal. Amma al-mujmal fa huwa al-amru al-azim wal fa'idatu al-kabira liman aqalaha, wa dhalika qawluhu ta'ala. Yace in kuma da za su kawo maka hujja al-mujmal wanda yake a dunkule, to ai wannan dama babban al'amari ne, kuma fa'ida ce babba ita ma ga wanda ya hankalci. Idan ka hankalci, idan kai mai hankali ne, zaka ga ai su an riga an gama da su. Duk wata hujja da za a kama ka mufassal ay mujmal, abin da zaka kore da shi Qur'ani ɗaya ne kawai, suna da yawa amma wannan ɗayan ya wadata. Yace yi amfani da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa dhalika qawlu ta'ala huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha min ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Yace cikin biyu, mujmal ko mufassal. In dai mujmal ne to ayan nan ta wadatar kai masa raddi da shi. Allah yake cewa shine wanda ya saukar mana da Alkur'ani, huwa allazi anzala alayka alkitab, ya saukar maka da littafi, minhu ayatun muhkamat. A cikin Alkur'ani akwai ayoyi muhkamat, ayoyin da suke hukunta abubuwa da yawa. Hunna ummul kitab muhkamat, ma'ana ayoyin da suke hukunci. Anan an ce a yi sallah gashi gashi, anan an ce a ba da zakka, anan an ce kar a ci kaza, kar a ci riba, kar a ci alade, kar a yi ƙarya. Wannan shi ake nufi da ayatul muhkamat, ayoyin da suke hukunci kai tsaye mubasharatan, wanda hukuncin in an riga an daddale su, An riga an bayyana su, an tsaye da komai a gurinsa. Hunna Ummul kitab, wannan su suka fi yawa cikin Alkur'ani. Wa ukharu mutashabihat, akwai wasu ayoyin kuma a cikin Alkur'ani mutashabihat, suna kama da juna, suna shishiga wa junansu, suna ɗan rikitarwa, mujmal. To amma ya za mu magance wannan na biyu? Wa ukhar mutashabihat, fa amma alladhina fi qulubihim zaygun, wa'anda a zuciyansu akwai cuta, akwai rashin son gaskiya, akwai kaucewa, fayattabi'una ma tashaba minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wil, za su zaga suna karkata, suna bin aya na biyun nan, ayoyin da mutashabihat ne, suna rikitarwa. Me yasa suke bin wannan? Ibtigha alfitna, domin neman fitina, wa ibtigha ta'wil, ko da neman kaucewa da fassarawa irin da suke so ba na gaskiya ba. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba kuma wanda ya san yadda zai tantance fassara irin wannan ayat mutashabihat in irin Allah subhanahu wa ta'ala. Warasikhuna fil ilm, su kuma masu ilimi wanda suke zaunannu cikin ilimi, yaquluna, warasikhuna fil ilmi yaquluna, su masu ilimi zaka ga sun maro Allah subhanahu wa ta'ala al'amarin. Jama'a masu sauraron mu, isharan cewa lokaci yayi wanda za mu tsaye da karatun nan haka. Da izinin Allah, zaman mu na gaba za mu fara ne da ita ayan da take mana bayanin mujmal mufassal domin mu fahimci ta yadda ya kamata. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ilmantar da mu, ya ba mu kuma daman aiki da wannan ilimi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.